Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu. Muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Gaba ɗaya masoyanmu da mabiyanmu, muna muku fata alkhairi da yadda kuke kasancewa da mu a koyaushe a wannan tasha mai albarka. A yau ma Allah ya sake dawo da mu a wannan shiri mai farin jini mai albarka, shirin tattaunawa da matasa. A yau Allah ya azurta mu da babban baƙo masoyi, wanda saboda soyayya da ƙauna da yake a gare ni da kuma tashar tamu, har ya taso daga jihar Kaduna, Fambeguwa, takanas ta Kaduna ya taso ya kawo ziyara wannan tasha mai albarka. Muna cike da farin ciki da fatan alkhairi a gare shi. Wannan ba ƙaramin abu bane wanda zai taso daga wata jiha saboda wannan tasha ɗin ya kawo ziyara. Muna masa fatan alkhairi, muna masa addu'a alkhairi, kuma Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda wannan bako, kafin in cika ko kuma kada in cika ku da surutu, ba kowa bane face sananne ne da yawa a wajen al'umma, musamman wanda suke social media sun san shi. Shine Malam Mustapha, takwarana ne kenan, Malam Mustapha Umar Fambeguwa, wanda ina maka fatan alkhairi da kuma fatan an zo lafiya. Zan so Malam Mustapha ya yi wa masu kallonmu da sauraronmu sallama irin ta addinin Musulunci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Mustapha Umar Fambeguwa, da fatan an zo lafiya.
Lafiya kalau.
Ya Kaduna?
Alhamdulillah.
Ya mutanen garin, kowa yana lafiya?
Masha Allah.
Ya hanya?
Wallahi hanya alhamdulillah.
San da zuwa.
Yawa.
Ga ka a Ansaru Da'awati Sunna a daidai wannan lokaci, mutane da yawa suna dako, tunda dama an yi sanarwa cewa za a yi babban bako kuma za mu program da shi a yau. To al'adar shirin yadda take shine, idan mutum ya zo a karan farko, za mu so ya dan ba mu tarihin rayuwarsa tun daga suna da gari da makaranta da ya da shekaru da sauransu, tarihin rayuwa a taƙaice. To za mu so a gare ka yanzu kai ma ka ba mu wannan tarihi.
Sunana Mustapha Umar.
Na.
Na taho ne daga garin Pambeguwa, Kubau Local Government, Kaduna State. An haife ni a 2005. Na fara karatu, ban fara karatu da wuri ba. Sai da na ɗan girma.
Na boko kenan?
Eh, da na boko ɗin ma da na Islamiyya.
Na.
To sai da na girma dai na fara karatu, na yi makarantar Islamiyya har Allah ya ban iko na samu na yi sauka.
Me sunan makarantar?
Sunan makarantar Madrasatul Saqafatul Shababul Islam Pambeguwa. Na yi makarantar boko, government school. Yanzu kuma
Ita government school primary?
Eh.
Ita ma a Pambeguwa ne?
A Pambeguwa ne.
Eh.
To yanzu dai a yanzu haka ban gama ba, ina wata makaranta private ana ce mata Beguwa.
To, secondary kenan?
Eh, a yanzu ina SS2.
To, masha Allah. Kana dab da fita daga makaranta kenan.
Na'am.
Wato tun daga Kaduna ka tako kenan?
Wallahi tun daga Kaduna na tako zuwa.
Ka zo. Eh, to masha Allah, muna maka barka da su. To masha Allah, Malam Mustapha, mun ji tarihin ka a taƙaice. Tambayar da za su biyo baya kamar haka shine, na farko, ka yi karatu na addini kamar yadda ka faɗa, har ka yi sauka ma da sauran littattafai da kuma.
Kuma ɓangaren karatun zamani ana kan yi. To, wane ƙalubale ka fuskanta a wannan ɓangarorin karatun, na ɓangaren addini da na ɓangaren karatun zamani? Za mu so ko da guda ɗaya ne sai ka gaya mana. Akwai hikimar da ta sa muke tambayar wani, saboda wanda suke kan karatu irin wannan mataki, ko mutumin da yake firamare ko sakandare, ya san cewa dole akwai irin ƙalubalen da zai same shi. Idan ya same shi, kai ya ce, "A'a, bari in daina karatu." To, hikimar da ta sa muke tambayar irin wannan ƙalubale kenan.
Na samu ƙalubale akan karatun Islamiyya na suna da yawa sosai. Na fara karatu ne alhali a lokacin ina son karatun sosai, to kuma akwai abokanai na wanda su kuma yawanci suna ja na ne muna zuwa yawo. To muna da zuwa makarantar a haka, yau mu je, gobe ba mu je ba. To kuma tun da na ga haka ne, kai, karatun kuma ya kamata a ce tun a lokacin ya kamata mu yi shi, saboda idan mu girma ba mu da wannan lokacin da za mu yi shi. Tun da na ga haka ne, to sai na kulla zaman makaranta ba yawo in Allah ya yarda. Har Allah ya ban iko na kai matakin ajin sauka. Har Allah ya bani daman da na samu na saukan karatun Alkur'ani, har na fara hadda da kuma sauran littattafai.
To, kana nufin ƙalubalen da ka fuskanta shine abokai sun fara ruɗa ka da kenan ko a karan farko?
Haka ne.
Kafin ka cimma zuwa ga kai hankali ka koma zuwa ga karatu. Wannan shine na ɓangaren.
Wannan shine na ɓangaren Islamiyya.
Na.
Ɓangaren boko kuma, mu a ka'idan mu gidanmu ba sa karatun boko.
Na.
To ni kuma ina yawan ganin abokai na suna zuwa, abin kuma yana ban sha'awa. To shine na ɗau alƙawarin Allah da ni ma zan fara karatun boko. Shine har na samu daman da na fara karatun bokon a hankali a hankali. Lokacin ba wai ina yaro ba ne, lokacin na girma. To dalilin da yasa har yanzu karatun bokon ban gama shi ba.
Wancan ƙalubalen ne shi yasa baka yi fara ma da wuri ba kenan.
Yauwa, saboda mu gidan ba sa karatun boko.
To, wannan shine ƙalubalen da ka fuskanta kenan ko?
Wannan shine.
To, masha Allah, Malam Mustapha, muna godiya da wannan ƙalubale da ka ba mu muka ji a taƙaice. To, kafin mu ɗora shirin, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai a ɗora, a dakace mu.
Burina na zama likita. Burina na zama malamin makaranta. Burina na zama lauya.
Burina na zama direban jirgin sama.
Burina na zama injiniya.
Burina na zama ma'aikacin banki.
Burina na zama 'yar jarida.
Burina na shiga aikin soja don in ba ma ƙasa ta tsaro.
Gaishe ku yara manyan gobe, sai dai tambaya ta a nan, da ina wannan buri naku zai cika? Hakika yunkurin ganin kun samu ingantaccen ilimi shine kaɗai hanyar da za ku cimma wannan buri na. Wajibi ga iyaye su tabbatar sun sa 'ya'yayensu a makaranta domin tabbatar cikar burinsu. Babban laifi.
To, masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci wanda za mu ɗora tattaunawa da wannan babban bako namu da ya zo daga garin Kaduna. A tambayar da zan maka a daidai wannan lokaci shine, bayan mun ji ƙalubale da ka gaya mana wannan ka fuskanta ɓangaren karatun addini da na zamani, to zan maka tambaya guda ɗaya amma mai harshen damo, shine a rayuwa menene ya fi faranta maka rai? Da kuma wacce take biyo mata tambayar shine abin da yake bakanta maka rai a rayuwa. Kaga tambaya guda biyu kenan.
Eh, tabbas a rayuwa akwai abin da yake faranta min, akwai abin da kuma yake bakanta min. Abin da yake faranta min rai shine zaman lafiya da kuma girmama na gaba da kai. To shine abin da yake faranta min rai. Abin da kuma yake bakanta min, rashin zaman lafiyan al'umma da rashin kuma girmama na gaba da kai. To ni kuma wannan abin yana bakanta min rai. Saboda in mutum ya girme ka, ya girme ka ne. To amma kuma wasu ba haka suke abin nan ba.
Wannan shine kenan ko? Sai tambaya ta gaba shine ɓangaren abin da ka fi so na abinci, wanda ya fi burge ka a cikin abinci.
Eh, tabbas a abinci akwai abubuwan da suke burge ni sosai. Musamman mu da ke gidanmu abincinmu kamar na gargajiya ne, ina son tuwo sosai.
Wani irin tuwo to?
Ina son tuwo na masara. Saboda in dai ban ci tuwo ba, ko da azumi ne, ba na jin daɗin shi. Sannan kuma ina son shinkafa da miya da wake. Wannan ma ina son shi.
Shinkafa zalla kenan?
Eh, shinkafa da miya da wake. Shi ma ina son shi. Sannan kuma ina son ɗan wake.
Wannan ma yana burge ni sosai.
Wato a cikin guda uku nan wanne ya fi maka? Na ga ka jero guda uku ne, a cikin guda uku wannan ka fi so?
Eh, a cikin guda ukun nan ni tuwo na fi so, saboda ni ko da azumi ne in dai ba tuwo na ci ba
Cikin ka ba daga.
Wannan gaskiya.
Ka fi so ka ji ya daga sosai. Menene yaran ka? Wani yare kake? Hausa ne ko Fulani?
A ni Bahaushe ne, amma asalin kakanni na Fulani.
Ka iya yaran?
A na iya kaɗan kaɗan. Amma gaskiya yanzu dai
Za ka mana Eh, ba za ka iya yara mana ba?
Gaskiya yanzu ba zan iya yi ba gaskiya.
A ka ci amana yaran ku.
Wallahi ba haka bane. Yanzu gaba ɗaya al'adun ne yanzu gaba ɗaya ba a cika abun nan ɗinsu ba.
Na'am. To masha Allah. To sai tambaya wacce zan maka a daidai wannan lokaci shine, a cikin shirye-shiryen wanda muke gabatarwa wanda har ya faɗaitar da kai ka ce kai ma kai bari ka zo ziyara wannan tasha ɗin mai albarka, wanda shiri ne ya fi burge ka a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a wannan tasha mai albarka?
Eh, ina kallon shirin ku da yawa sosai. Duka suna burge ni, ina jin daɗin kuma kallon su. Shine in ce ni ma in Allah ya yarda, in dai Allah ya ban iko, ni ma zan zo ziyara saboda a yi da ni.
Na'am. Eh, musamman wannan shirin kenan ko?
Musamman wannan shirin naku yana burge ni sosai.
Eh, to masha Allah. Yanda muke a wannan tasha mai albarka, idan mutum ya kawo mana ziyara daga wata jiha ko wata ƙasa ko wata local government, muna girmama shi da award na girmamawa wanda zai tafi da shi garinsu ya nuna, ya ce lalle wannan ga alama fa ya zo tasha Ansaru Da'awatis Sunna har an girmama shi ma, wanda zai je ya kafa wannan award ɗin ya ajiye shi ya zama tarihi, lokaci kaza rana kaza ya zo ziyara kuma gashi an girmama shi a wannan tasha ɗin. To kai ma a yanzu insha Allah za mu baka irin wannan takarda domin a tafi da ita jihar Kaduna Pambegua insha Allah. Gashi na kamar yadda yau wato kamar yadda kake gani gashi nan takardar girmamawa da aka bayar a wannan tasha mai albarka, sai a tafi da shi garin. To masha Allah, Malam Mustapha Umar, a yanzu na an baka takarda ta girmamawa a nan tasha mai albarka, wane farin ciki za ka nuna da karɓar wannan takarda?
Eh, tabbas na ji farin ciki sosai da wannan girmamawa da am. Ina godiya kuma Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga ta sama.
Amin, amin.
Sosai.
Muna godiya. To masha Allah, tambaya ta gaba shine a cikin matasanmu wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, wanda suke level ɗinka na shekaru da wanda suka wuce ka da wanda ba su kai ka ba, wace irin shawara za ka ba su a daidai wannan lokaci wacce ya kamata su yi riko da ita, na matasan duniya da na garin kuma da dukkan matasa?
Ina ba matasa shawara, musamman ma masu shekaru kamar nawa, da mu dage kuma mu ƙoƙarin mu amfani da daman da muke da shi, saboda yanzu lokaci zai ƙure mana, musamman ma ɓangaren karatun Islamiyya da kuma na zamani. To wannan shi ne.
Shi ne shawarar da za ka ba su ko?
Eh, wannan shawara shi ne shawarar da zan ba.
To masha Allah, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora insha Allah.
Muna wa mutanenmu masu gani da sauraro a ci gaba da bibiyar wannan shiri ta hanyar danna ƙararrawa da kuma danna alamar liking da kuma following da subscribing ko yanda mutum zai gani da zarar an ɗora. Ga Allah giɗo ɗon shiri fu. To ni ai ga Allah tokkoya.
To a daidai wannan lokaci, a yanda mutane muka tattauna da kai abubuwa kala-kala, to zan so ka gaida mutum uku zuwa huɗu kai tsaye daga wannan tasha mai albarka wanda suke ganin ka. Wanne mutane za ka iya gaisawa a yanzu?
Ina gaishe da malami na, Malam Ibrahim Salisu Ɗanlami, malamin da ya koya min iya zama da mutane da kuma yanayin yadda zan tafi da rayuwana. Sannan kuma ina gaishe da babban aboki na Usman Isa Rabi'u Imam, abokin da nake da shi kenan a rayuwa wanda namu ya zo ɗaya. Sannan kuma ina gaishe da yayana Hajiya Zabida, wanda ita ne ta kasance min wani tsagi na rayuwa. Ita ma ina kawo gaisuwa a gare ta, Allah Ubangiji ya ƙara rufa musu asiri dukan.
Amin.
Wannan shine kenan ko? To sai abu na kusan ƙarshe, wanda fata za ka yi wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna?
Ina ma wannan tasha fatan alkhairi, Allah Ubangiji da ya ƙara ɗaukaka ta. Allah kuma ya ƙara kawo mafiyinmu sosai, saboda wannan ƙungiya ta ci gaba da ƙara dawwama har nan gaba.
nan To masha Allah, muna godiya. Da fatan za a koma Kaduna lafiya. Wanda mai wace local government ne?
Kubau.
Kubau ko? Shine a cikin Kubau kuma shine Fambeguwa garinku. Muna da mutane da yawa a wannan gari, wanda da yawa su suna nan hanya da kuma wanda suke na jihohi ma suna nan za su zo ziyara. Na san kai ma za ka dawo ko?
Na.
Lokaci na gaba insha Allah, ya fara zuwa ne yanzu. To nan gaba zai sake dawowa. To muna maka fatan alkhairi da fatan Allah ya kai ka gida lafiya, Allah ya tsare, Allah ya taimaka ya saka da alkhairi akan wannan ziyara da ka kawo mana insha Allah. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa mai albarka, sai idan Allah ya sake haɗa mu a lokaci na gaba. Da fatan za a koma Kaduna lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.